Abokina, ko ka san cewa babban kuskuren da za ka yi a rayuwa shine ya kasance baka ɗaukan shawara a wajen kowa sai a wajen masu kuɗi, sai a wajen wanda suka yi nasara? To wannan shine babban kuskure da za ka yi a rayuwa. In dai kana so ka yi big financial mistake, shine ya kasance cewa baka da wajen wanda za ka ɗau shawara sai a wajen wanda suka yi kuɗi, sai a wajen wanda suka yi nasara. To bara ka ji in faɗa maka. Kaga waɗannan mutanen na unguwarku waɗanda da sun yi kuɗi da yanzu sun dawo ba su da kuɗi, ka koma wajensu, ka je ka durƙusa, ka nemi shawara a wajensu, ka ga yadda rayuwarka za ta canja. In fact, in kana da dama ka ɗan sai wani abu ka kai musu, ka ce, "Baba, na ji a baya an ce kun yi kuɗi, an yi gwagwarmaya da kai, me ya faru yanzu ka zo ka kasance a cikin wannan halin?" Ka ji irin labarin da zai faɗa maka, ka nuna mar, ka ce kai kana so kai kuɗi, me ya kamata ka yi avoiding? Ko ka gane? Mutane da dama suna wannan kuskure, za ga wai kai kawai kana so ka ji an ce yau mai kuɗi ya fito yana bada shawara ya aka yi wannan kuɗin nashi. To bara ka ji in faɗa ma wani abu da baka sani ba. Mafi yawanci wasu masu kuɗin, bara mu faɗa maka categories ɗin masu kuɗi. Wasu masu kuɗin sun yi kuɗi ne dalilin albarkar Ubangiji ya kai su can gurin, ba hard working ɗinsu bane kwata-kwata. Wasu Allah Ubangiji ne kawai ya kai su wannan gurin. So no matter how za su faɗa maka, in sun ma bringing, sun fito ma da abin da yake abin sanadiyar yin kuɗin nasu ne, za ka ga ba wani abu ne ba suka yi wanda har Allah Ubangiji ya ba su kuɗin. A albarka ce Allah Ubangiji ya rubuta zai ba su, ba hard working ɗinsu bane. Wasu kuma suna yin hard working ɗin, amma kuma suna yin abubuwan da suka saba wa Ubangiji, waɗanda Allah shi ya musu talala ya bar su da kuɗin. Ko ka gane? Wanda kai kuma in dai kana tafarkin Allah, Allah bai yi fushi da kai ba, to ba zai ma kamar yadda ya musu ba. Ko ba gane ba? So su kuma suka tashi da wannan mistake din da menene, duk shi za su haɗa su gauraya su faɗa maka. To ina baka shawara, abokina, in dai kana so ka yi kuɗi, ka koma ba ciki duk wata anguwa da na sani, duk wata anguwa da ka sani, ko duk wani gari, akwai irin waɗannan mutanen da sun yi kuɗi a baya, yanzu sun dawo sun tsiyace. So wasu sanadin tsiyacewar su mata ne, wasu sanadin tsiyacewar su yaran shago ne, wasu abokai ne, wasu abubuwa da yawa. Ka koma ya baka fatan, ka nemi shawara a wajensa, wani irin abubuwa ya kamata in yi. Ko ka gane? Kada ka sake kake tunanin cewa wai sai mai kuɗi kawai zai baka shawara. Wannan shine babban kuskuren da za ka yi a rayuwa, especially shawara ma mai amfani wadda za ka yi wannan ka kaucewa. Daman nema kowa iya shi, kowa yana yi. Ko ka gane ba? So yi ƙoƙari, kai ƙoƙari ka koma ka ga me za ka kaucewa financial mistake. Wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Peace Allah. Ku daure ku yi sharing domin yan uwa da masu amfana.